Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Marayu a tare kashi na 15. Maryam ta ce ai komai zai tafi daidai insha Allah, ke dai ki ci gaba da tsuma kanki da magungunan nan naki masu rikita kwanyar mazaje. Umma ta yi dariya. Kana ta ce sai kin zo, ta katse kiran. Jigajigan magunguna ta dinga ci gaba da sha saboda ta gigita sabon ango. Washe gari suka shiga kasuwa suka siya gado da katifa da durowa da madubi. Duk da na hannu ne amma basu wani ji jiki ba. A rana aka jera komai, da yamma sai ga Mahbub da Huda sun shigo da sallama. Baki washe Umma take amsawa. Kana ta shigar da su ɗakin ta. Bayan sun gaisa, Huda ta ajiye wa Umma sabulai da Umma ta ce Mahbub ne ya siya mata. Godiya Umman ta yi masa, kana ta sanya masa albarka. Ta tambaye su ya iyayen nasu. Suka ce lafiya lau. Mahbub ya miƙe tare da cewa Huda, zan jira ki a waje. To, ta ce masa, kana ta mayar da hankali kan kayan ɗakin da ta ga an sauya. Umma, masha Allah, ɗaki yayi kyau. Umma ta washe baki, kana ta ce wallahi Huda, aure zan yi nan da kwana 6, shi yasa nake ta gyara gida. Huda ta ce kai Umma, shine ko ki gaya min? Huda, ba gashi kin sani ba. Daga nan suka ɗan taɓa hira. Huda ta yi wa Umma sallama suka wuce da niyyar sai ana biki saura kwana 2 za ta zo ta kwana. Alhaji Lukman ɗan Tijara, sunan wanda Umma za ta aura kenan. Mutum ne mai arzikin gaske, sai dai yana da wasu ɓoyayyen ɗabi'u wanda ba kowa zai san da haka ba sai wanda ya zauna da shi. Zuwa dare har Umma ta kwanta, rurin wayar ta ya tashe ta. Muryar irin ta mai barci ta ce ranka shi daɗe, barka da dare. Barka amaryar Lukman, ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Umma ta amsa da lafiya lau alhamdulillah. Dama ina so gobe idan Allah ya kai mu, mu je ki zaɓi irin gidan da kike so ki zauna. Da sauri ta tashi zaune tare da cewa ni har na gyara gidana wallahi. No, ai ba zai yiwu ba, dole a low cost zaki zauna GRA. Cikin farin ciki ta ce Allah ya kai mu gobe. Ya amsa da amin. Alhaji Lukman ɗan Tijara ya kalli abokansa da ke zaune kusa da shi kafin ya ce mutuniyar ta faɗa. Suka sheke da dariya mai sauti. Ɗaya daga cikin abokanansa ya ce ya kamata ka sanar mata da lalurar da ke tare da kai. Kar sai kun yi aure a dinga kai ruwa rana. Sam bai ji daɗin maganganun nasu ba. Sannan ya alƙawarta wa zuciyarsa ba zai bayyana mata ɓoyayyen sirrin da ke lulluɓe a zuciyarsa ba. Washe gari breakfast kawai ta yi sai ga kiransa ya shigo wayarta. Ringin ɗaya ta ɗaga cikin salon bariki ta ce amincin Allah ya tabbata a gare ka, Alhajin Allah. Sai da ya limshe ido kana ya shafa tumbinsa, kasancewar daga shi sai singlet, kafin ya ce tare da ke, idan kin gama shiryawa zan zo mu tafi. Ki ga gidan da ya yi miki. Eh, na gama, ta faɗa tana miƙewa tare da ajiye wayar. Cikin sauri ta gyara ko'ina kana ta shirya cikin atamfa, ɗinkin riga da zani, sai mayafi da ta yafa. Kalar adon atamfar wato pink colour. Kana ta maƙala ɗan kunne ta fito, hannunta riƙe da key na gidan. Kana ta fito waje lokacin da take kulle gidan Alhaji Lukman ɗan Tijara ya iso. Horn ya danna kana yi murmushi, kallon Umma yake yi kamar ƙaramar yarinya. Saboda tashi ɗaya ta haske ta yi kyau, musamman ma da ta shiga shafe-shafe. Ita ma murmushin ta yi kana ta buɗe gaba ta shiga. Suna cikin tafiya ya ce za su biya kasuwa domin siyayyar kayan akwati. Cikin jin kunya ta ce tom. Kai tsaye suka wuce GRA da ke Bukar Park. A bakin milk colour ɗin gate ya yi fakin kana suka fito. Key ya ciro a aljihunsa sannan ya buɗe ƙofar suka kutsa sai ciki. Masha Allah, gida yayi kyau, Umma ta faɗa daga shigar su. Sai ma kin shiga ciki. Ko da suka shiga cikin gidan, nan ɗirkekiyar kujera mai numfashi Umma ta zube tare da sauke ajiyar zuciya. Kana ta ce Alhaji, bani da bakin yi maka godiya sai dai in ce Ubangiji ya ƙara arziki da wadatar lafiya. Amin, aikin wuce hakan a gurina. Sai da ya zagaya da ita lungu da saƙo na gidan. Kana ya tambaye ta idan akwai abin da bai yi mata ba ta faɗa. Ya yi komai gwanin sha'awa, Umma ta faɗa jiki na rawa. Daga nan suka wuce kasuwa, ya kashe mata kuɗi sosai musamman gurin siyan zannuwa da turarurruka. Daga nan suka wuce shan Rufaida yogurt. Ko da suka je Umma bata wani yi ƙauyanci ba, sai ma burge shi da take daɗa yi. Daga nan ya dawo da ita gida, kaf kayan da suka siyo har da akwatunan ya ce ta wuce da su gida. Bayan ya ajiye ta ya wuce. Tana shiga gida ta nemi guri ta zauna tare da ƙarewa kayan kallo. Jiki na kyarma ta ɗauki waya ta danna lambar Maryama. Kamar jira take ringin ɗaya ta ɗaga tare da cewa sai kuma na ji ki shiru.
Umma ta kwashe da cewa kana ta ce, Alhaji ya kashe min kuɗi, da kina da halin zuwa da kin zo kin kashe ƙwarƙwatar ido." Maryama ta gigice tare da cewa, "Wallahi gani nan zuwa, ko zan samu wani abu." Lokacin da Maryama ta zo ana kiran sallah azahar. Ta samu Umma na sallah. Bayan ta idar ta shafa addu'a, kana ta kalli Maryama. Ta yi murmushi kafin ta ce, "Ƙawata, kwaso kayan akan gado." Jikin Maryama na rawa ta kwaso kayan tare da cewa, "Kai kai ƙawata, Allah ya yanke miki wahala. Gaskiya irin waɗannan alhazan abin riritawa ne. Gaskiya ki riƙe shi gam ƙawata." Umma ta yi murmushi kafin ta ce, "Ya hutar da mu maganar kayan ɗaki. Wallahi gidan ya yi kyau." Maryama ta ce, "Haka ake so Umma, a shawarce ya kamata ki je garin su saboda kin san aure ba abun wasa ba ne." Dalilin cikin daka tsawa Umma ta ce, "Baki san komai a kaina ba, baki san kowa nawa ba, don haka bana buƙatar kowa ya sani." Haba Umman Huda, ya ina baki muhimmiyar shawara kina kaucewa, ba kya tunanin ta dalilin ƙaryar waliyai da zaki yi masa idan ya gano gaskiya abin ba zai yi kyau ba? Kano, ƙauyen 'yan Yakuba. Gari ne wanda ya kasance ƙauye sosai. Yawancin abin da suke yi shine noma da kiwo. Kowanne magidanci taƙamarsa noma da kiwo. Gidan Malam Ado gida ne mai ɗauke da mata biyu. Ko da yaushe ba su da aiki sai masifa. Duk da dukkansu babu wacce ta taɓa haihuwa, amma masifa ta ƙi ƙarewa a cikin gidan. Hansa'u ita ce babba, sai Saratu, ita kuma ita ce amarya. Hansa'u ta kasance mace mai haƙuri da kawaici, yayin da Saratu ta zamo gagararriya a cikin gidan. Shekarar su 5 da auren Saratu, ya shawarce su akan zai koma zuwa Jos cirani. Dukkansu suka yi na'am. Washe gari kuwa Saratu ta je gidansu ta sanarwa mamanta maganar da Malam Ado ya yi. Cikin rashin amincewa da tafiya da Saratu ta ce, "Wallahi da ke zai tafi." "Ƙarya ne, tashi mu je gurin baba a yi a nan a gama." Saratu ta miƙe tare da yafa zanin da ta lulluɓa, kana suka wuce gurin malam, wato baban mamanta. Suna zuwa maman nata ta isar masa da duk abubuwan da suke so. Kana suka kwashe ƙarya da gaskiya suka gaya masa. Ya yi masa alƙawarin kawar da hankalin jama'a akan tafiyarsu. Sannan aka sanya masa tsanarta a zuciyarsa. Amma fa tana da juna biyu har da wata 3. Malam ya faɗa yana kallon Saratu. Saratu ta zaro ido tare da dafe ƙirji. Kana ta ce, "Wallahi sai na kashe abin da ke cikinta ko ta haife shi." Daga nan suka dawo da ƙulle-ƙullen magunguna. Saratu ta dawo gida. Bayan sati ɗaya abubuwa suka fara faruwa. Kama daga kaf danginsa, abokanan arzikinta da ƴan uwanta duka suka tsane ta. Ko ina Hansa'u ta shiga sai dai a dinga kyararta tare da hantara. Hakan yasa ta daina fita ko ina, sai alwala da wanka ne yake fito da ita. Abinci kuwa sai dai idan almajiri ya shigo ne Saratu za ta zuba abinci ya miƙa mata. Sosai Saratu ta zamo tauraruwa mai haska ko'ina. Duk wannan gwagwarmayar da ake yi, mahaifiyar Hansa'u ta yi tafiya garinsu, sati 3 kenan ba ta gida. Bayan ta dawo ta samu mummunan labari game da ‘yar ta Hansa'u. Ita kam asirin bai yi tasiri a kanta ba, saboda ta yi kuka kamar me. Kwanan mahaifiyarta 2 da dawowa su Saratu suka tafi Jos. Ko da ta kawo wa Hansa'u ziyara ta same ta tana kuka, ta tambaye ta tafiya lafiya, ta sanar mata su Malam Ado sun tafi sun barta, tana kuka take magana. Maman ta dinga rarrashin ta tare da sanar mata in har Allah ya sauke ta lafiya bayan ta yaye za ta bata shi yaron. Idan namiji ne, idan kuma mace ce tom. Da wannan shawarar suka koma gida. Mamanta ta ci gaba da taimaka mata. Sun sauka lafiya a unguwar Dogon Agogo. Dama ya riga da ya kama gida kai tsaye suka shiga suka yi tunda makullin gidan yana hannunsa. Suka ci gaba da rayuwa cikin so da ƙauna. Baya ganin laifinta sam ko me ta yi masa. Sannan ko aiki ya je dawo zai zazzage mata aljihu su raba kuɗin daidai. A can ƙauye Hansa'u na haihuwa aka raɗa wa yarinya suna Huda, wato sunan mahaifiyar Malam Ado. Shekarar Huda 1 a duniya Hansa'u ta rasu sakamakon ciwon ƙirji wanda ya zame mata cutar ajali. Sai da aka yi kwana 7 sannan Malam Ado ya zo gaisuwar rasuwar mahaifiyar Hansa'u, ta damƙa masa Huda a hannunsa. Ya yi magiya akan su barta zai dinga aiko da kuɗi. Ai mahaifiyar Hansa'u ta ƙi yarda. Washe gari dole ya dawo da Huda Jos. Saratu na murna mijinta ya dawo, kawai ta hango yarinya a jikinsa. Cikin yamutsa fuska ta ce, "Me zan gani? ‘Yar wa ka kwaso mana?" A tunaninsa murna za ta yi tunda bata taɓa haihuwa ba. Sai ya ga akasin haka. Ta murtuke fuska tana tuhumarsa. "Yarinyar Hansa'u ce da ta mutu ta bari." "To ni ina ruwana da mutuwarta? Wannan kai ta shafa. Ni dai ka san ba 'yar raino ba ce ko?"
Cikin lallashi ya siye zuciyarta tare da yi mata alƙawarin siya mata kayan ɗaki. Haka Huda ta taso cikin rayuwa mara daɗi, ga tsangwama da kyara da duka, har Allah ya sa ta girma. Tun tana da shekaru 10 Saratu take ɗora mata talla. Huda na da shekara 11 Malam Ado ya rasu. Ya fita gurin aiki, sai dawowa aka yi da gawarsa. Saratu ta yi kuka sosai, duk da ba wai yana nuna Huda kulawa ba ne, amma hakan bai hana ta yin kuka ba. Bayan rasuwarsa Saratu ta ci gaba da ɗora Huda tallar shinkafa da miya. A haka har ta ƙara shekaru 2, shine har kawo yanzu da Allah ya haɗa ta da Mahabub. Back to story. Bayan kwana 3 da yin maganar sistan Batul, Abba ya kira Mahabub a waya. Kasancewar lokacin 12 PM yana barci, bai ga kiran Abba ba. Wayar sai ringing take, kasancewar a silent take. Sai 12:20 ya farka ya kunna haske wayarsa, ganin miss call ɗin Abba hankalinsa ya tashi. Ɗaurayo baki kawai yayi ya fito zuwa fat ɗin Batul. Da sallama ya shiga, suna falo, Abban na breakfast. Batul ta amsa fuska a sake. Kana ya nemi guri ya zauna cikin girmamawa ya ce, "Abba, ka yi haƙuri, lokacin da ka kira ni ina barci." Sannan ya gaishe da Batul, ya gaishe da Abba. "Babu damuwa, dama ina so in sanar maka na yi maka mata ne, duba da yabawa da hankalinta da na yi, saboda yarinyar nitsatsiya ce, kuma na san ba za ka bani kunya ba." Sam zancen bai yi wa Mahabub daɗi ba, kasancewarsa mai biyayya isa ya kawar da damuwar da take son lulluɓe masa fuska. Ya yi ƙoƙarin aro murmushi, kana ya ce, "Abba, godiya nake." Abba ya ce, "Wato Mahabub, ni dai babu abin da zan ce da kai sai godiya, saboda biyayya kam kana yi min. Hakan ya sa na baka kyautar kamfani ɗina na cikin gari." Batul ta zaro ido ba tare da kowa ya sani ba, sannan ta ce, "Godiya yake, Alhaji." Abba ya ƙara da cewa yarinyar ƙanwar Batul ce, sannan yau za ta zo gidan nan sai ku gana. "To Abba," Mahabub ya ce. Kafin Abba ya ida magana, Batul ta haɗo wa Mahabub shayi mai kauri da biredi da wainar ƙwai, kana ta ajiye masa cokali mai yatsu. Ruwan shayin kawai ya kurɓa, kana ya ajiye kwaf ɗin, bai shanye duka ba. Sannan ya miƙe yana cewa, "Abba, godiya nake." Cike da so da ƙaunarsa Abba ya ce, "Ni ne da godiya, Mahabub." Bayan fitar Mahabub Abba ya ce, "Idan har za a dinga samun 'ya'ya irin ki, to wallahi kaf zuri'ar ku abin a aura ne." Batul ta yi dariya tare da rufe fuska. Daga nan Abba ya miƙe tare da kulle ƙofar fat ɗinsu ya dawo gurin Batul. Jiki a sanye Mahabub ya ƙarasa fat ɗin su Amani, yana shigo ko sallama babu. Cikin yanayin damuwa ya zube akan kujera tare da dafe kansa yana mai rintsa idanuwansa. Babu kowa a falon, hakan ya bashi damar yin tunani. Yayi zurfi a cikin tunani sai ga Amani ta fito. Asila ta fito, Huda ta biyo bayan su. Cikin yanayin damuwa Amani ta taho da sauri tare da cewa, "Bro, lafiya kuwa?" "Babu lafiya, sis." Hankali a tashe suka zube akan kafet tare da cewa, "Waye bro, me ke faruwa?" Asila da Amani suka tambaye shi. "Abba ne yake son yi min aure, wai har ya zaɓa min mata 'yar uwar Momi." Amani ta zaro ido kafin ta ce, "Aure kuma, sannan 'yar uwar matarsa? Ni ba wallahi kar ka amince." Huda da sai yanzu ta yi magana ta ce, "Haba Anty Amani, duk wanda ya saɓa wa iyayensa wuta zai shiga, ya kamata ya yi wa Abban biyayya." Jiki a sanye Asila ta ce, "Haka ne bro, ka yi haƙuri ka bi umarnin Abba." Kamar da wasa sai ga wasu siraran hawaye sun kwaranyo ta fuskar Mahabub, ya share su da tafin hannunsa, kana ya miƙe tsaye yana ajiyar zuciya. Dukkan su jikinsu yayi sanyi matuƙa idan ka cire Huda da take ganin gata Abban yayi masa. Sai da Abba ya samu nutsuwa kana ya je toilet ya yi wanka, ya fito ɗaure da tawul, kana ya goge jikinsa, ya shafa mai, sannan ya zauna akan bed. Gefen sa ya kalla yayi murmushi, ya ɗauki kayan da Batul ta ciro masa ya ɗora kan cinya tare da ajiye hular a gefe. Bayan ya gama shirin sa, lokacin har Batul ta fito daga wanka, ita ma ta shirya cikin abaya dark blue, ta yi mata kyau sosai. Ya ɗora agogon hannu kana ya miƙe. A tare suka taho bakin ƙofa, hannunta riƙe da hular Abba. Ta sa masa tana cewa, "Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a." "Amin ya rabbi," Abba ya faɗa yana binta da kallo. Dalilin da yasa bata raka shi parking space ba saboda ya hana ta raka shi har can. Sai da ta tabbatar ta kulle ko ina kafin ta dawo ta ɗauki wayarta ta kira mamanta. Maman na ɗagawa ta ce, "Mama, albishirinki." "Goro," mama ta ce tare da cewa, "'Yar albarka, sai gashi jiya an kawo mana kayan abinci cikin boot." Batul ta yi murmushi kafin ta ce, "Wallahi Alhaji ne." Sannan ta ce, "Mama, ina wanda na ce miki ina son a haɗa autarki da shi? Wallahi Alhaji ya bashi kyautar dan ƙareren kamfani wanda maƙudan kuɗaɗe suke shigowa." Mama ta miƙe tsaye tare da dafe ƙirji cikin farin ciki ta ce, "Wannan auren ya zame mana taki, gashi sai samun alkhairai muke yi." Batul ta ce, "Wallahi kuwa, sai ma ta aure shi, ki sa ta haɗo kayanta ta taho saboda su ga juna. Kin san zafi za su ƙara jin son ta tunda kullum suna tare." "Eh kuma haka ne, insha Allah direba zai kawo ta, ki kwantar da hankalinki." Batul ta katse kiran. Kwance take.
Rungume da Teddy, murya ƙasa ƙasa take magana a waya. Buga ƙofar da mama ta yi ne yasa ta mirginawa. Ta ce, "Ba hali mutum ya kwanta sai an tashe shi. Ni wallahi na gaji da takura." Ta miƙe tana buga ƙafa ta buɗe ƙofar. Da murmushi mama ta shigo tana cewa, "Auta, mun yi samuwa, please ki tashi." Cikin sauri ta miƙe tare da cewa, "Mama, ni fa idan aikin wahala ne ba zan iya ba." Mama ta rungume ta kana ta ce, "Wallahi iri aka samu, babban ɗan Alhaji Auwal wanda yake tashan naira." Na'ima ta wurgar da Teddy tana cewa, "Mama, ni fa sai dai mu yi soyayya dan ban shirya aure ba. Akwai wani baby na wanda muka yi alƙawarin aure da shi." Ka ji irin ta, ai me yasa ba za ki taɓa ganewa ba ne? Arziki yana binki kina guduwa. Da ƙyar mama ta shawo kanta har ta amince, amma da sharaɗin ba zai hana ta sakewa ba. Zuwa yamma Daddy ya dawo, mama ta sanar masa ya amince, shi ma yana murna. Na'ima ta shirya direba ya wuce da ita gidan Batul. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.